Yawwa, kina ji na? Wannan kes mai sauƙi ne. Abin da nake so kawai ki faɗi gaskiyar abin da ya faru.
Salamu alaikum.
To insha Allah kuma ni ne miki alƙawarin zan tsaya miki in Allah ya yarda. Kar ki yadda ki canja magana ki koda zuwa ranar da za mu shiga kotu ne. Kar ki samu damuwa. Shikenan, na gode. Yawwa, sai an jima. Abdullahi, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, Umma.
Ni zan wuce gurin aiki, sai zuwa 4 zan dawo.
To, sai kin dawo, Umma.
Allah ya sa.
Umma,
Na'am.
tsakanin kuɗi da soyayya, wane ne suka fi tasiri a wurin ɗiya mace?
Wani abu ne yasa kake tambaya?
Umma, menene bambancin kuɗi da soyayya a wurin rayuwar macen da kake so?
A da, a lokacin akwai soyayyar gaskiya. Soyayya ta yi wa kuɗi nisan tsakanin sararin sama da tantagaryar ƙasa. Amma a yanzu wannan marar da muke ciki, kuɗi shi'umai ne, babu wani abin da ba su fi ƙarfi ba.
Kenan kuɗi zai sa zuciyar da take son ka da gaske ta sauya?
Ai ba ma zuciya ba, har wannan rayuwar da kake ciki zai iya salwanta akan kuɗi.
Me yasa mutane suka fifita kuɗi akan soyayya a yanzu?
Saboda kuɗi su suke mulkan mutane, sun kutsa cikin zukata, sun yi kane-kane, sun yi amintaka da ƙazafi ta kowace siffar da ka sani wacce ba ta ƙwarai ba. Kuɗi sun yi tasirin da ko katanga ko da ta ƙarfe ce za ta iya huda ta ta aiwatar da abin da suke so.
Wato kuɗi ya fi kyawun hali tasiri a soyayya kenan a yanzu.
Ka daina kokanto, ƙalilan ne ba sa mulkan mutane, amma mafi akasarinsu kuɗi ke mulkarsu. Don haka ka daina kokanto akan haka. Ina fatan ka gane. Sai na dawo.
Sai kin dawo, Umma.
Na kasa gane me kake so, kamar yadda na kasa fahimtar me kake shirin yi a rayuwata, malam.
Kamal.
Ban gane ba.
Na ji kin kiran da suna Malam, shi ne nake so in gyara miki. Daga yanzu idan har zaki kira sunana, ina so kira ni da Kamal.
Me zan yi da sunanka? Me yasa kake tunanin zan riƙe shi? Anya ka gane me nake magana a kai kuwa?
Ba na gane komai idan har ina tare da ke. Sannan babu wani abu da nake iya fahimta ko in yi nazari a kansa in har bai da alaƙa da Suhana.
Ikon Allah.
Na ji kin tambaye ni menene dalilin zuwa na gare ki. To ina so in tabbatar miki kamar a baya da nake roƙon ki bani dama domin in bayyana maki irin so da ƙaunar da nake maki tun farko.
Ba kai tunanin ka gani tare da wani ba ne? Ba ka tunanin ko saurayina ne?
Duk na yi.
Kuma to me ka mayar da ni da kake tunanin shi zan bar shi kai na karɓe ka?
Kin ga, ni fa ban ce ki bar shi ba, domin idan har na yi haka na yi son kai. Abin da kawai nake roƙo da ke shine ina so ki bani dama domin in bayyana miki siffar masoyi ta gaskiya wanda ba zai taɓa sa ki na dama ba.
Shigowarka rayuwata ya kawo min tangarɗa sosai tsakanina da saurayina. Ba zan so haka ba. Kana gani daga zuwanka ya fara rigima da neman fara samun saɓani.
Haba Suhana, shi fa masoyi na gaskiya baya juya ma wanda yake soyayya da ita baya wai dan sun samu saɓani. Haka zalika kuma masoyi na gaskiya baya azabtar da masoyiyarsa domin ganin wani ya zo da ƙoƙon bararsa. Haka masoyi na gaskiya baya taɓa wulaƙanta masoyiyarsa wai dan zargi ko wani abu. Suhana, ina so ki bani dama in bayyana miki soyayya ta gaskiya a zuciyarki mai tsafta wadda ba za ta sa ki nadama ba.
Na gode.
Nike da godiya, Suhana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har ka dawo kenan?
Eh, na iso. Amma Allah ya sa dai ban barka kana ta jira na anan ba.
Ba damuwa. Da fatan dai ka samu abin da kake nema.
Eh, ranka dai ana dai kai.
Ina so in tambaye ka, wannan yarinyar kana son ta ne?
Eh, ina son ta.
Ba wai ina so ka shiga cikin tsarin samari ba ne. Ina so in tabbatar da abin da zuciyanka take so. Kana son wannan yarinyar?
Eh, ina son ta ranka daɗe. Ai babu wani ɗa namiji mai lafiyar ƙwaƙwalwa da zai ga wannan yarinyar ya ce baya son ta.
Aurenta kake so ka yi?
Eh, ranka daɗe, ina son aure ta.
Ka shirya?
Eh to, a nan gizo ke saƙa ranka daɗe. Gaskiya ban da abin da zan mallake ta.
Wato da aure da jihadi duka Allah ne ke taimaka mana. Ba wai wayanmu ba ne ko kuma ƙarfinmu ne yake bamu. A dalilin haka zan yi iyakan ƙoƙarina domin in taimaka maka ka mallaki abin da kake so akan wata dalili nawa. Duk da yayanta ya san ka a matsayin bakanike, amma za mu iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar mashi da cewa kai mai arziki ne kuma ka samu damar da za ka aure ta.
To amma ranka ya daɗe.
Please. Zan baka waɗannan dalolin da za ka yi amfani da su wurin samun soyayyanta.
To Alhaji.
Kafin ka canza wa'annan kuma,
Eh. Alhamdulillah.
ga wannan nairan na Najeriya, shi za ka dinga kashewa.
Alhaji duka? Alhamdulillah. Na gode Alhaji. Allah ya sa a yi tsawon rai Alhaji. Allah ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Kamar fa kiranka ake a waya. Idan ba za ka ɗaga ba, kawai ka kashe ta.
Me yasa zan kashe? Ita ta sayi min waya?
Suhana ce fa.
Eh, ko ma wace ce?
Wai me yasa kake haka? Na ga alamun ka fara yin fushi da ita.
Me yasa zan yi fushi da ita? Ai ba ta kan yi fushi da ita ba ko zuciya.
Eh, ai mutumin da ya yi laifi shi ake fushi da shi.
Yanzu kana nufin ba ta yi laifi ba Nura? Haka kake gani?
To wane laifi ta maka? Bari ka ji in gaya ma. Kada garin neman gira, wallahi ka je ka rasa idanu.
Me kake nufi?
Ba za ka ji komai daga bakina ba, domin kana dab da daɓa ma cikinka wuƙa. Ban makullin mota, zan je anguwa.
Ba mai, sai ka ƙara mai.
Wannan ba damuwa ta ba ce. Ina so ka sani, ka so mai son ka a lokacin da yake son ka, kada ka yi 2-0. Allah ya kyauta.
Me yasa kake haka ne? Me yasa ba za ka ɗauka ba? Hello Abdul?
Ba na kira don ki kira sunana ba ne.
To saboda me ka kira?
Na kira ne saboda ji dalilin kiran da kike mun.
Kana so ka bani mamaki Abdul. Me yasa kamar na maka wani abu ne? Me yasa kamar an canza min kai? Na maka laifi ne?
Idan har ba ki yarda a ranki kin yi min laifi ba, ina tsammanin zama da ke ba shi da wani amfani. Tarayyar mu kamar shirme ce.
Ka daina faɗin haka.
Zan daina idan ba kya son a faɗa miki gaskiya, to sai dai ni kuma ba na iya kasa faɗa wa mutum gaskiya.
Yanzu wannan ita ce gaskiyar? Ka riƙa zargina?
Ka riƙa hukunta ni da laifin da wani ya aikata? Wannan ita ce gaskiyar a gurinka? Anya ka min adalci kuwa?
Idan kina ganin maganganuna ba akan adalci suke ba, za ki iya ɗaukar matakin da ya dace da ke. Sai an jima.
Allah ya sa na kira ki a daidai lokacin da zan sanya ki farin ciki. Ko da sau ɗaya ne a cikin daren nan.
Wane ne ya baka namba na?
Banda abinki, idan har nambar ki za ta gagare ni samu, to ya kamata ki fara kokwanton irin son da nake furta miki a rayuwarki.
Haka ne, me ya faru?
Kamar yadda na furta miki, ina so ne in baki gudunmawar farin ciki ko da yaya ne a cikin daren nan.
Wani ne ya faɗa maka ina cikin damuwa?
Ko ɗaya, zuciyata ce ta ayyana min cewa a daidai wannan lokacin kina buƙatar a zo a baki gudunmawar farin ciki.
Me yasa ka ce haka?
Kawai saboda ina matuƙar son ki kuma ina son ya zamanto ni ne mutum ni kaɗai da zan sanya ki farin ciki a duniya.
Me yasa kake so na?
Kin ga, ina so gobe idan Allah ya kai mu, ki bani dama domin in zo in sanar da ke. Kin ga a hakan sai ki samu amsar tambayar ki.
Zan sanar da kai idan ina da buƙatar hakan.
To shikenan, ina nan ina jiran sanarwar ki.
Na gode.
Suhana! Suhana!
Na'am? Sannu da dawowa.
Yawwa. Yau kuma ko ƴar firar ba za ki tsaya mu yi ba?
Kaina ne yake ɗan min ciwo amma na sha magani.
Wane magani kika sha?
Maganin ciwon kai.
Ok, to shikenan ki je ki kwanta nan da kamar minti 30 idan bai sauka ba sai ki magana sai mu je kai ki asibiti a duba ki.
To yaya, na gode.
A godiya kuma yau ni da ke? Ai ina ganin duk abin da nake miki babu godiya a tsakaninmu.
Ko da babu, a cikin irin tarbiyyar da ka mun ka nunar da ni yaba kyauta tukwici ne.
Wannan gaskiya ne, amma kyauta ce na miki? Ai wanda ya yi kyauta shi ake gode ma. Abin da nake so ki sani shine duk wani abu da nake miki abu ne da ya zama dole a kaina. Suhana, nauyinki da duk hidimarki yana ƙarƙashina. Kuma kin san duk abin da kike so shi nake so. Duk abin da baki so ba na son shi.
Sanin haka yana sa na ji lallai I'm safe. Samun ka samun garkuwa ce da tattara dukkan takaici.
Kanki na ciwo, ki je ki kwanta ki.
Yaya?
Na'am.
Idan wanda kake so ya zama mai zargi, ya ƙi ya baka damar uzuri, yaya kake masa domin ya fahimta ya gyara?
Ha'a,
Na ce yau duk yau fa ni ban ga Abdullahi ba.
So yake zaɓa wa kansa sabuwar rayuwar da yake son yi.
Ban gane ba, me kike nufi kenan?
Kamar yadda na fahimta.
Iya fahimtar ku ta lauyoyi ko irin tamu ta mutane?
Menene bambancin fahimtar lauyi da ta mutane?
Ta lauyoyi akwai ta a ƙarƙashin zargi, bincike har ma da hasashe. Mu kuma tamu ta mutane mukan yi ta ne daidai gwargwadon abin da idanunmu ya nuna mana.
Ka so kanka, mu ne masu hukunci da hujjoji.
Eh ƙwarai kuwa, hujjojin da mutane suke taimaka muku wajen samo su ba? Lauya ne fa baya gurin aka yi abu, amma a zo a rattaba masa a faɗa masa zai je kotu a gaban jama'a ya zauna ya haƙiƙance ya jajirce akan cewa wannan abin dole tabbas gaskiya ne sai an yarda da shi. Amma mu kuma hujjojinmu su ne waɗanda muka gani a zahiri da idanunmu.
Yanzu dai saboda yaronka kake gaya min wannan magana.
Ba magana nake faɗa miki ba, zance nake yi miki.
Kuma dai me zaka ce? Ka ce.
A'a, idan fa komai zan ce to akwai matsala, domin zan iya faɗin abin da ba shi da daɗi. In dai har kin bani dama.
Dama jira kake a baka damar ka faɗi mara daɗin ko?
Shi ma ban faɗa ba. Yawwa. Alasa dai baki cika sukari ba.
Ban sa ba.
To masha Allah.
Ya biredi.
A'a, ai ba zan ci da biredi ba, ki bani kawai dan abin nan.
Eh, ina ji. Ba damuwa, motoci uku ne kawai a ƙasa amma.
Zo gani na ce maka.
Kai Kamal ne. Kan uba. Kai wallahi kamar ɗan masu kuɗin gaske. Kai.
Da Allah fakejin ne. Wannan mota Alhaji Suleiman ce. Kuma daga gani mutumin nan shi ke ɗaure mai gindi wallahi.
Confirm. To amma kai kana ganin mutumin nan ko shi ya tsaya mai ko ba shi ya tsaya mai ba. Ya san ta yadda yake fitar da irin wannan latest latest.